Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale.
Waye ne?
Ka fito ka ga kowaye mana.
Ah, Usman, ashe kai ne kuma ka tsaya a waje sai ka ce ba gidanku ba? Maimakon kai sallaman ka kutso, tun da kai wannan gidan nawa gidanka ne. Ai da kai da kaya duka mallakan wuya ne, sai kuma ka tsaya a waje. Haba, to ya gari, ya aiki a kasuwa? Kwana biyu baka shigo ba, mu ka bari kawai muke ta fama.
Kai har kana da damar da zaka ce in shiga ciki? Ni ne dan uwanku? Me garan garan ya baba da mai? Eh? Ba wani haɗin kifi da kaska, ba ni da wani dalili da wani haɗayya ni da kai. Ka bani mamaki. Wallahi ka bani mamaki. Na yi tunani mai kyau a kanka, kuma tunanin da na yi ya bani wani abu sosai a kanka.
Abin da nake so ka fahimce ni, Usman, wani ne ya haɗa mu da kai, ni kana ta zuba ban gane inda maganan naka ya dosa ba.
Wallahi in baka yi wasa ba, ka yi asaran nan, kuma saura asarar can. Can ina? Lahira. Saboda kai ba mutumin kirki ba ne kai. Wai yaushe ka goge, yaushe ka kile, yaushe ka san gari? Eh, ina ce ɗauko ka akai daga can riga, baka san meye birni ba, baka san meye zaƙin magi ba, aka shigo da kai cikin gari ko? Shine ka ɗebi jiki ko? Ka tafi kake zuwa kake gaya wa Alhaji wai zan lalata dukiya. Eh, a ƙasa zan lalata ba dukiya ba. To bari in gaya maka, zan maka tauna kuma zan maka haɗiya. Wallahi ka fita daga harkata.
An zo wajen, na ji daɗi ka yi mun goron gari. Ai yau gashi baƙo ya fi ɗan gari ya riƙe amana. Kuma gashi yau baƙo har ya riƙe amanan da ya isa ya je ya sanar da wanda ya bashi amana ga halin da dukiyarsa take ciki. In akan wannan ne, na ji da kake cewa na rasa nan zan rasa can. In dai a wajen ka ne to gara in rasa, amma ban rasa a wajen Allah ba ko? Kuma gaskiya da aminci mai daɗi, kamar yadda na gaya ma Alhaji ya fi ɗan uwa mamugunci. Kai ai ɗan ɗan uwansa ne. To yau gashi wanda ba shi da alaka da shi sai ta addinin musulunci da harshe ɗaya ya yi masa ranan da kai ba kai masa ba. Menene kake a kasuwar? Ɓannatar masa da dukiyarsa kake, kake la'anta masa saboda baka san zafinsa ba. Kuma shi ya ce idan na ga kayi ba daidai ba, ko ɗan cikinsa ne ba kai ɗan ɗan uwa ba, in je in sanar da shi. Kudan na je na sanar da shi, menene aibu a ciki?
Ina amanar take a nan?
Gashi.
Shi yasa ka ƙi kai kuɗi ai. Da amanar ka ƙi kai kuɗi, shekara nawa kana wa alhajin yaro, me ka tsina na? Ba abin da ka tsina na, kullum jiya yau. Eh, taital ba taitas.
Da ai ko banza na gode wa Allah tunda ina cikin rufin asiri.
Duk ranar da ka ƙara shiga harkata, ko na yi wani abu ka ce za ka je ka faɗa wani. Ai baka taɓa zuwa lahira ba.
Lokaci ai zan tafi. Kuma kyakkyawan ƙarshe nake nema.
To daga ƙarshe na lahira zai fi ka jin daɗi. A gurin wa? A gurina.
Za ka ɗau mataki kenan.
Ƙwarai kuwa, kuma duk abin da ya same ka ni ne.
Duk abin da ya same ni ni kai ne?
Eh.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana. Allah Ubangiji ya sa maƙota suna jin ka, don Allah ka sake furtawa.
Sai a me?
Ah, ai ina ana nema na aka rasa, wallahi kai ne.
Kamar ya?
Ka ce duk abin da ya faru da ni kai ne, kuma aka neme ni aka rasa kai ne.
To me ka ɗauken?
Ka zama ɗan kidnapping ko ka canza hanya?
Mai kunnen ƙashi.
Ai cewa kai aka neme ni, maƙota kuna ji, ya ce aka neme ni aka rasa shine. Duk abin da ya faru da ni kai ne.
A yau
Ina ma 'yan jaridu suna wajen nan. Kuma wannan ba zai hana in ci gaba da gayan ma gaskiya ba. Ina ma makota sun ji. To
Duk wanda za ka je ka gaya, ka je ka gaya.
To shikenan.
Sha sha
Duk abin da za ka yi kai ni kuma Allah sa 'yan jaridu sun ɗau abin da ka faɗa ko kuma a makota sun ji ka batar da ni. Ba zan fasa gayan ma Alhaji gaskiya akan ka ba. Sai me?
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Ba za ku fito ba, zafi ne zai kashe ka. Zafi ne sanadinka.
Duniya ta bi da kai.
A zafi ne sanadinku. Wannan zafi sanadinku.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi.
Ai an ɗauke wuta. Mutum zai ga masifa.
Baya jin magana, Baya jin magana.
Ba an ɗauke wuta ba.
Mai kunnen ƙashi.
Na ga ta inda
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro.
Na ga ta inda mutum zai fita.
Sai
Ai na yi maganinsa. Iya haka ya ishe ka ishara.
Goro sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba.
Ibrahim, ina jin ka.
Alhaji, akwai matsala, abubuwa sun faru marasa daɗi. Alhaji, ka bani Usman ka dankan shi amana, kuma ka tabbatar min da cewa Usman ɗa ne a wajenka, ni kuma na zauna da shi da zuciya ɗaya. To amma Alhaji, ya shammace ni yaron nan, ya yi ta'adi a kantin nan. Ya yi ta'adi Alhaji. Alhaji, ban san yaron nan cewar bugun juma'a ba ne tun farko da ka haɗa ni da shi da ban aminta da haka ba. A hasashe Alhaji, abin da ake nema tsakanin sutu da kanti ya kai miliyan 120.
Eh?
Kwarai da gaske.
Ibrahim, kana me to? Kana me? Me amfaninka? Eh? Dan na ce ɗana ne kawai sai ka saka masa. Kuma lokacin da na ce ɗana ne ai na gaya maka. Na ce kar ka saka masa. Ka ce to ba za a saka masa ba. Na tuna. Kuma yanzu sai ka zo kana ce min wai wani bugun juma'a. Kai ne bugun juma'ar. Tare kai ma bugun juma'a ne. Tunda in baka saka masa ba ya za a yi samu mukullin sto ya zo ya mana wannan barna. Eh? To bari in gaya maka gaskiya. Wannan ba za ta yiwu ba. Saboda baka aikinka ba.
Alhaji, a yi haƙuri, abu abun nan a hankali.
An ƙya bi shi a hankalin. An ƙya bi shi a hankalin. Kana nufin bayan da hankali ne?
Ba haka nake nufi ba Alhaji.
Ah.
Ni rabon da in ga Usman ma yanzu an fi sati 2, ban san kuma ya yi wannan ta'adin ba sai bayan da na ga ya ɗauke kafa daga zuwa.
Eh, saboda kai shashasha ne. Ya mai da kai shashasha. In ban da ya mai da kai shashasha, ya za a yi ka ce wai baka da shi ba sati 2, sannan kuma sai lokacin ma ka san ya yi barna. Da kai fa muka yi wannan abun. Tun yaushe muke tare da kai. Shi yasa fa aka saka a manaja. Kaga baka san aikin ka na manaja ba kenan.
Ba haka ba ne Alhaji. Alhaji, tsawon shekarun da na yi ina kan aikin manajan ai ba a samu haka.
To shekara nawa? Shekara nawa muka yi muna tara wannan dukiya? Wannan dukiya mai ciwo ka ce wai ta ɓata lokaci ɗaya. Har ƙwararri fa aka ce suna bin bashi.
Kwarai da gaske, ya shammace ni, ya karɓi kaya, ya yi amfani da shagon mu ya karɓi kaya a hannun ƙwarori, kuma akwai lissafin su yana nan sun kawo za a ba su.
Da takardu fa kake aiki, da takardu kake aiki da kwamfuta. Amma kuma har a shammace ka, har mutum mahaukaci ya shammace ka. Kai ka wuce mahaukaci ma kenan. Ba za ta yiwu ba. Tunda ba za ka iya ganin abin da zai zo ba. Ba za ka iya controlling ba. Me amfanin ka a matsayin manaja? Eh? To billahi lazi sai ka san abin da za ka yi. Ni ma zan san abin da zan yi. Mu san yadda za mu yi mu shawo kan wannan al'amari. Saboda ba ƙaramin magana ba ne. Ana maganar miliyan 100 da wani abu. Kana yaushe da takardu fa kake aiki da kwamfuta.
Alhaji, shan mata ta yi mukullin su to a hannun.
Ya za ka bashi mukullin sto? Ya za a yi ka bashi mukullin sto? Kana hauka ne? Kana hauka ne? Wannan maganar banza ce da kake ma. Wannan maganar banza ce.
Alhaji, ayi haƙuri, zan je in tattara bayanai. Na baka lafiya.
Yanzu zan tattara bayanai. Bayanan banza da kuɗi. Ba sai ka tattara bayanan ka zo ka same ni ba. Aikin banza, aikin wasu mutane, mutane dan ba duke ka bace. Eh? An yadda da kai an saka a gaba kuma shine zaka zo kana mutane iskanci.
Za ka gani.
To, ina masu haya gidan nan suna ina ke? Dakata da sharan nan dan iyayenki. Ina sauran 'yan hayar?
Ba sa nan.
Ke zo nan. Ina sauran?
Ba sa nan, mu kaɗai ne a gidan.
Ina masu nan ɗakin?
Duk sun fita sai mu kaɗai.
A nan kike haya?
A nan nake haya.
To kowa na cikin gidan nan da ‘ya'yanki ne wannan? To ban taɓa ganin azzalimi ba. Me na kasta dukiyar al'umma kamar wani ɗan hayan, dan ba zan ce duka an taru an zama ɗaya ba. Ɗan haya mugu ne amma wani. To in ban da hukunta yanzu nan gurin ki duba fa ki gani duk ya ɓaɓare.
Damuna.
Yi min shiru. Yanzu a ce nan gurin kwano ɗaya na siminti kuna rayuwa a gidan ba za ku iya siya ku gyara ba. Ga 'ya'ya rakwacaf ba kwa family planning a rayuwa sai abu ya faru ku kalawa Allah mutum ba.
Abin da Allah ya baka ya za ka yi da shi? Allah ne ya ba mu.
Kun iya zance.
To ayi Ayi haƙuri.
Kun iya zance. Dama na ce wani ne ya baki, Allah ne yake bayarwa, amma ai haka kuke haihuwar ƴaƴayen ba control. Ku zubar da su ku shekar da su, an ebe su ku riƙa cewa wallahi an ɗauke min ɗa. In kun adana za a ɗauke.
Me kunnen ƙashi.
Wa alaikum assalam. Kai zo nan, tsaya a nan kai ma. Shi ma a nan yake?
Eh, a nan yake.
A nan kuke haya?
A nan nake.
Zaman kanka kake ko kuma zaman iyayenka kake yi?
Zaman mahaifiyata nake.
Tana ina?
Ta fita unguwa.
Ke da mijin kike zaune a nan gurin ko kuma zaman kanki kike?
Ni da mijina.
Ina mijin naki?
Baya na, yayi tafiya.
Mazauni ne ko matafiyi?
Direban mota ne.
Shikenan. Ke wayannan duk ƴaƴanki ne?
Duk ƴaƴana ne. Uwan marayu ce, marayu ne.
Na ga wahainiya ma karewar maraici. Wahainiya ke. Ba maraici kike min magana ba. A wahainiya. Kai ina ɗakin ku? Nan ne ɗakin ku? Haka ne. To yau ɗin nan za ku je ku nemo mota a ƙofar Wambai ta kwashe kayan ku, ku bar nan gidan. Dole.
To malam, kai haka aka ce ma ana yi ba notice ba komai ka ce mu tashi.
Ƙarfe mun baki ka kai mun rashin kunya. Na kina baka notice ɗin. Na kina baku notice ɗin. Sanda za a gina gidan nawa ka bayar? Dan iyayenka. Ke wayannan ƴaƴan naki duk inda za ku je ku je.
Inna lillahi wa inna.
Idan ba sai kun bar nan gidan ba shege nake.
Dan Allah, Alhaji, ai mana alfarma.
Ni ne Alhaji?
Mai kunnen ƙashi.
Dan Allah dan Annabi ai mana arziki. Yanzu ina zan je?
Idan na ba ni da tausayi.
Marayu ne, a taimaka.
Ba ni da tausayi.
Dan Allah dan Annabi Alhaji kai mana.
Sai kun bar nan.
Dan ba mu lokaci, ina za mu je?
Kai ka daure ka da mari in kana kallo na.
Daina kallon su, ya haƙuri.
Kallo na zan. Ke ku zo ku har haɗa kayayyakin ku gabaki ɗaya.
Ku ba shi haƙuri.
Kai kar ku ban haƙuri. Kar ku ban haƙuri. Dan kuna bani haƙuri ji nake kamar kuna samun kusa. Da za ku yi min dan Allah ka ba ni da tausayi. Ina na san wani tausayi dan iyayenku. Yawwa na gaya muku. Yawwa ka kalle ni da kyau. Ke dan Allah ku tafi ku je ku har haɗa kayan ku ina ku ina ku. Kan na dawo zan yi rashin mutunci. Na fi son kaina da kowa, ban ki kowa in mutu ba in rayu. In kana neman ɗan son kai ni ne. Saboda haka daga yanzu in je in dawo ba kwanan zan ɓaɓare nan gurin, zan rarrake nan gurin kuma kuna ciki in haɗa muku tsiya. Sai in kyacce kowane ɗaki da gobara. Ɗaki na haƙura! Gafara can. Na san wani haƙuri ne ni? Na ƙi na haƙura. Aha.
Wallahi sai ka yi da na sanin zuwanka duniya.
Ai idan akwai mutumin da zai yi nadaman zuwansa duniya, ke ce.
Yarinya yar karama za ku ɗauko ta don son zuciyan wasu tsofaffin banza? A zo a haɗa ta da wani gardi yana mata fyaɗe?
Hawau!
Duba bai abin da ke
Cikin hankali kike wannan magana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
It depends on how or why every situation that contend with devastating will end up unwanted. The calamity of nowadays is the gesture of humankind, despite their different ambition and subdivision. Baƙon Al'amari.
Dukkanin masifa, dukkanin bala'i, in dai daga Ubangiji yake, to wannan tashin hankalin da wannan masifar ni'ima ce a wajen bawa.
Na ji ɗaya.
Madina birnin daɗi.
Dole ka ce haka mana, tun da ka sabar kwantar da ni.
Ka kai ƙararta, ba ka zan iya kai ta ƙara ba. Kar kai ƙararta.
Idan kana son zaman lafiya da ni, ka iya bakinka akan duk abin da ya dangance ni.
Her life were conquered with the destiny and her fate were devastating. Being a part of the system she may wanted, her situation is different from what she has chosen. Baƙon Al'amari.
An gaya maka kai idan bunsuru ne, mu awakai ne.
Yanzu a wannan zamanin ba a duban me Allah ya ce.
Ta da wannan magana ce kafin ta je maka, ni ta riga zuwa kunnuwa na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taba ganin rashin kishi irin na yau ba, ko kuma na ce dabbanci irin na yau.
Ka san dai duk faɗin duniyar nan babu wacce take ƙaunar ka fiye da ni.
Baƙon Al'amari. Story and screenplay, Awal M. Sarki. Co-producer Mustapha Umar Shairi. Assistant Director Ibrahim Shamu and directed by Sa'ad Maska.
Na gantali daidai nake da ke sarai.
Ke har kin yarda cewa abin da aka yi miki aure ne?
Ta sa ta a gaba kawai so take ta rinka neman kuɗi da ita.
Ka fita daga cikin al'amurana. Idan ba haka ba, yanzu nan ƙasa da minti 1 zaka san ko ni wace ce.
Ni na san duk wannan abin da kike ni kike bukin ɗinta.
Yanzu ɗin ma aure nai na zo na faɗa miki. Ni da nake shirin ɗaukan ki in kai ki sabon gari, ki ƙara ƙwarewa.
And executive producer AA Amatullahi General Supply. Producer Ishak Mia. Subscribe on our YouTube channel AA Amatullahi TV, and this web series will come to our channel on every Wednesday 8 p.m. Make sure you watch the movie Baƙon Al'amari.
Abar rashin mutunci in miki kawalci ki samu gida.
Kar ka sake samun baki a cikin magana.
The saga is just a beginning. The saga is about the marriage. The saga is just a lot for the session.
Waɗanda suke haifan 'ya'yansu a cikinsu kuma su hana su zaman aure da nufin su mai da su karuwai masu zaman kansu.
Ai gara karuwai da tsofaffin banza masu haɗa daduro don san abin duniya. To ina so ka sani Yusufu, sai ka yi da na sanin abin da ka aikata.
Kina so na sake ki?
Ina so maka.
Mai kunnen ƙashi.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam umma, san da dawo.
Yau sannu Abdul. Lafiya na gane ka na ayya. Gashi ma na manta in ban maka makulli, kuma abincin ka ma yana cikin ɗaki, ina sauri in tafi makaranta.
Wallahi umma, nan ne wani zo bata mana rai. Ice mu tashi a gida ko isa mana wuta.
A'a, haya hauka ne ya sa wuta, ko dai baka ji me ya faɗi da kyau bane?
Haka ice mai gida ne ya turo shi.
Haba. Bari dai na ji labari in ga buɗe ɗakin, bari na ji labari buɗe ɗakin. Hassana! Me ya faru ne a gidan ne yau?
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Zai sai da masa.
Sannunku.
Yawa sannu Alhaji.
Me yake faruwa a gidan nan ne?
To, Alhaji, muna cikin tashin hankali.
Kaman yaya?
Zuwan sa biyu cikin gidan nan. Zuwa na farko ya ce ko mu tashi ko ya sa wa gidan wuta. Zuwa na biyun da ya da bai sa wa gidan wuta ba, kaga duk ya ɓaɓɓalle ƙofofin gidan nan. Ya ɓaɓɓalle mana labulaye. Wata ma tana ban ɗaki ya afka mata.
Ya afka ban ɗakin?
Eh, ya kama yara na duk ya mamake min Alhaji.
Marayun ya biyan narke? Ya musu hege duka?
Shi ne ce a kirawo ka mu ji me yake faruwa. Muna cikin tashin hankali.
Alhaji, ni kuma hakoban mu ya ɓaɓɓalla mana samu katako ya min mugun duka. Ƙarshe kuma yanzu ciwo na ji, yanzu na dawo daga treatment a asibiti.
Mata auren?
Ai Alhaji, abin da yaron nan ya zo cikin gidan nan, bare ma ba ya ci ba. Ya zo ya ta rashin mutunci, ai haya ba hauka ba ne. Hada dukan min yaro yayi, da yake Allah ya sa na ba yaro na tarbiyya, duk wanda ya girme shi ban ce masa rashin kunya ba. To har da maran sa'i in dai ina gidan nan da ba za a yi ta daɗi ba, ai haya ba hauka ba ne.
Wannan garadin ba yanki ba ne?
Ga yaro na nan kwalli ɗaya.
O, ki kaɗai ne?
Ai ba don gudun ɓacin ran umma nake ba a gidan nan yau da ta samu an yi ɓatacciya.
Ai ni Alhaji, inda a ce ina cikin gidan nan ya zo, wallahi sai mun ragargaje shi. Allah ne ya taimake shi ba ma cikin gidan nan.
Ko ina ne ɗakin ku?
Ga ɗaki na can.
Kai ba?
A mu me za mu ce? Ni dan makaranta ne, inda ya ta muke zaune a can ɗakin.
To, Allah ya kiyaye da ba ku haɗu ba. To abin da nake so da ku, kun fahimce ni, ku yi haƙuri. Na tabbatar mai gidan nan Bai san ya an ya zo ya yi mana aika aikan nan ba. Kuna fahimta, kuna ji na? Kuma na san kuɗin ku bai ƙare ba. Babu dalili, na san Alhaji ba da sa hannunsa ba, bai san an yi ba, bai kuma turo shi ba, amma ku yi haƙuri. Kuna ji na? In Allah ya so yarda zan sanar da Alhaji halin da kuke ciki. Ka wannan yaron bai kyauta ba.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana.
Yawwa.
Mai kunnen ƙashi.
Taho, bismillah.
Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi.
Ba kuwa. Taho mu je.
Kai ne mai kunnen ƙashi.
Ka ga nan?
Na gani.
Ka ga nan gurin?
Na gani gaba ɗaya.
To nan shi ma na mahaifina ne.
Nan ɗin?
Ƙwarai kuwa. Ɗan haya ne a ciki, ne musu korar kare, ne musu wulaƙanci, suka ibi ina su ina su.
Gana.
Abin da nake so da kai, ka je ka nemo min wanda za su ban kuɗinsa da wurwuri, a kawo min kuɗinsa shi ma.
Kwanda da kai musu faro-faro. Kai duk mutumin da ita ba kai masa hasburi. Kai mata waya, kai ma hasburi. Ni fa jiran haka nake kullum, a tsauna nake ina sauraron ka ko ta ina, ko dare ko rana ko gumi ko ɗari.
Ka san me faru? Nan gidan da kake gani, ai ladan gaba ne.
A nan ɗin?
Ƙwarai kuwa. Ai irin ribar kafa ce, so mun taɓi.
Wannan gida fa jibi yanzu kuɗinka suna hannunka lakada, ba a jalan ba.
In muka sai da wannan kuma maganan masallaci tana nan. Ita ma ina jira in ga kayi wani abu.
Kai, ni fa ina gaya maka, ni fa a kanka billahi lazi duk mutumin da ya da ni dama rufa rufa nake musu. Wallahi in mutum ya sai na ɓad da shi. Ni da nake da miyagun malamai sai na ɓad da mutum wallahi.
Wai da na yi magana sai a ce wai soko ne ni ba ni da lissafi. To bari in gaya ma, duk wanda ya rena tsayuwar wata ya je ya hau ya gyara dan iyayen mutum.
Ba dai ana shirya ba, za mu rufa.
Mu je.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata, Grand Marche de Maraɗi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Ɗaurin goro sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen.
Allah taimaki sarkin gida, wani abun ne?
Ka san dai an ce gaskiya da addu'a da biyayya ba a nadamar yin su. Da haka bai kamata ka dinga sauka akan gaskiya kana hawa kan ƙarya ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Me na shigar irin wa'annan? To fa maganganu suna ta yawo. A nan ɗin mai gari kake. Ƙwarai kuwa, domin duk da kana ɗan uwansa, wallahi zai iya ma ba daidai ba. Kakkamance dubi Malam Salisu Halgo. A nan garin sai da zaman garin na ya gagare shi saboda irin waɗannan ɗabi'o'in. To don haka wallahi ka kula, duk da kana ɗan uwansa to zai ɓata ma.
Kai yanzu ni kaina shi isa na zo na sanar da kai. Idan ya kirawo ka, to ka san me za ka faɗa. Don ba shakka sai ya kirawo ka. Wancan ya gaya ma, wancan ya gaya ma, kuma duk ba wani mai kawo silar tashin hankalin sai kai. Kai ake faɗa. Ba wanda ake faɗa sai kai. To wallahi Allah ka kiyaye. Kada ya zamanto yadda kake baƙi haka zuciyarka take. To ka kiyaye. Yawwa, yi na yi ita ce magana, bari na bari ta zama reni. Don haka lalle ka san me abin yi, ka san me za ka gaya mai garin ya kirawo ka. To madalla, yawwa, a kula, ka kula, yawwa. Don ni ina ƙaunar ka yasa na gaya ma. Banda haka sai ne gumna zuba idanu, sai dai ko mu ji ana korarka ko mu a haɗa da mu, mu je mu kai ka mu dawo cikin gari kuma. To ka kiyaye, ka abin da ya faru da Malam Salisu Halgo ya faru da kai kai ma. Yawwa, ato, dan ganin buzu a masallaci ya ishi tunkiya wa'azi.
To na gode.
To madalla, yawwa.
Na gode.
Sai ka ji Allah ya kyauta.
To wallahi ba zai yiwu ba. Abin da na ɗora nan zan kuma ɗorawa. Ɗaya wallahi ba zan rage ba. Sai dai man ƙara gaba wallahi. To hauka ake yi? Shikenan ni in zama bitar man kenan a garin banda in zama kantal batete? To alƙur'an ba zai yiwu ba. Ko yau izo, ko yau izo zan ɗora mu je arka.
Ɗana ne. Amma kai kuma me ya dangantaka ta da kai?
Eh, haka ne.
Mun taɓa wata hudda da wani a tsakani?
A'a.
A kullum hudda mu ni da kai ne. Kai ne kuma shugaban 'yan hayar gidan nan.
Gaskiya ne.
So ko me ake buƙata ai ta hannunka za a biyo.
Gaskiya ne kuma.
Ko tashin za a yi ai ta hannunka za a biyo.
Gaskiya ne.
To ya za a yi kuma ka yadda wai wani Usman, Usman ma ba Abba ba. Haba da Allah da Annabi. Me yasa kake irin wannan tunanin? Eh?
Kuskuren ni ne. A yi haƙuri.
Ai bai kamata ka yi haka ba. To wata 6 ana zaune kuma wata 6?
Wallahi.
Ba fa wata ɗaya ba, biyu ba, uku ba.
Wallahi. Wata 6 rabin shekara.
Akwai magana. Yanzu ku je kai da Abba. Abba! Ku je maza maza kai da shi ku je gidan nan. Ai ka fahimce shi. Shi ne yake kula da gidan nan na fan shekara.
Oh, landlord.
To Usman ya je ya musu abin nan ya tashe su gaba ɗaya wai za a yi gyaran gida, wai ni na turo shi.
Usman again.
Wallahi. Wata 6 mutanen nan wai suna tsuguna a gefe suna jiran wai in zo in gyara musu gida. Saboda haka je da shi kafa ka kafa shi ku je ku tabbatar me yake faruwa. Ko su waye a ciki ka tashe su. Ko su waye wa'annan su na sani yan haya na. Saboda haka su mai da kayan su su zauna. Kuma kai abin da ya dace. Kawai ni abin da nake so kenan.
Ku ce Rasha kuka samu a gidanku. Allah ya yi. Subhanallah.
Wa?
Na ce Rasha aka samu a nan.
Da Allah ku je me yau ta Rasha da Allah. Ku je ku yi abin da za ku yi. Abba, ina sauraron ka. Ko a waya kamar magana.
Wallahi tallahi. Abba, wannan Usman ɗin bai da mutunci. Ya shiga tsakiyar matan aure daga mai ɗaurin ƙirji sai mai wanki sai mai wa yara tsarki, wata ma tana ban ɗaki har ban ɗaki ƙoƙari ni na riƙo shi amma dinga fitali da botukanmu. Kawai abin da yasa ban gaya mahaifinku ba saboda kada ransa ya susu.
Yawa, salamu alaikum. Hello? Ok, Rabiu. A da Allah ina son ganin ka. Akwai wani abu da ya taso a cikin gidajen nan nama. Eh, ina son ganin ka yanzu.
Tunda na kai zaka iya ɗaukan mataki akan wannan gayan. Ba da mutunci.
Landlord, ka gama?
Eh, na.
Da Allah kar ka sake mun magana Usman. Ba na son shi, kar ka kare mun maganarsa. Duk maganar da za ka yi ka gaya min abin da ya shafi gidan nan, amma kar ka kare mun maganar Usman.
To. To. To za mu tafi. Ikon Allah, kai da aka ɗauka za ka yi maganin abun kuma.
Na dai ce kar ka kare mun maganar Usman.
Ba zan kare ma magana ba. Shi kenan? Ha? Ina dalili. Aka ɗauko ka za ka taimaki mutane.
To gidan za ka koma? Ga hanyar.
Ai ba gidanmu ba ne. Ha?
Lafiya da yake ta faman kira na?
Akwai matsala.
Subhanallah.
Can gidan da aka ce mana mu tashi za a yi gyara.
Eh.
Amma har yanzu na ɗauka abu ne wanda ba zai wuce kwana 2 zuwa 3 ba. Amma ce wata da watanni ana abu ɗaya. Nan kuma da muka dawo aro aka bamu, su ma sun gaji. Gaskiya na rasa yadda zan yi, ranka daidai, na gaji.
To matsalar da yake ciki shine kin ga can da zan ma gyara za a yi, amma fa ba gyara akai ba. Sai da gidan nan akai.
Sai da gida aka yi kuma?
Kwarai kuwa, sayarwa akai.
To yanzu kuma kuɗin mu kuma fa ya za a yi da kuɗin mu?
Eh, muna ta magana da Alhaji yanda za a dawo da kowa kuɗinsa. Sai ya nemi kowa ya koma, ka samu wani gurin ka koma. Eh, ki kwantar da hankalinki. Eh, tunda Allah ya hada mana tambaɗaɗɗe, sai kuma abin da hali yayi. Ki haƙuri, kin ji ko? Kar ki damu. Wa'annan ki ba su haƙuri saura kaɗan. Kin ji ko? Eh, ba komi. Da abin da ake ciki zaki ji ni.
To shikenan.
Na gode.
To.
Daddy.
Abba. Me faru?
Ai mun je.
Eh.
Na ga gida, na ga mutanen da ke cikin gida, amma akwai matsala.
Ah, akwai matsala shi yasa ka je kai zaman ka? Ne ta jiran ka sai yanzu na fito?
Daddy, Usman fa ya sai da gidan nan.
Me?
Wanda ya siya har ya zuba 'yan haya a ciki.
Kai? Ba su da tunani ne? Ba su da hankali ne? Ba su ga sunan mai gidan ba? Gidana ne fa. Kuma a sayar ba a gaya mun ba? Kai an taɓa haka a rayuwa?
A'a, yanzu dai ai an yi na gani kuma.
To kai ma ka yadda an sayar da gidan kenan?
A'a, ya sayar amma ai akwai litigation process. Amma dai sayar da gida ya sayar har wanda ya sai gida Ya zuba 'yan haya.
To ba su isa ba wallahi, sun sai gaibu. Wallahi sun sai gaibu. Ba su isa ba. Me kai a kai yanzu?
A'a, na ce zan zo in gaya maka kai ne mai dukiya. Kuma na san cewar bai isa ba.
Already na gaya barista.
Yawwa.
Already na gaya barista, saboda haka ko da wani abu zai taso irin wannan dama shi yasa na kira shi na gaya masa. Saboda haka ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba.
Dan Allah dan Annabi Daddy, ka sa sojoji su kama wannan yaron bana.
Usman, ina ɗaga masa kafa ne saboda jini na ne. Jini na ne.
Amma ni Daddy so nawa ina faɗan wannan. Ai DNA test a gani. Ni fa ina da tantama cewa wataƙil canja shi aka yi a asibiti, ba jinin mu ba ne wannan.
Abba, haba da Allah. Ya za a yaya na haifi yaro sannan ka zo ka ce wai ba jininmu ba ne? Jininmu ne mana.
Mu je mu sallah Daddy.
To shikenan.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai. Duniya ta bi